Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Suna na Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Ga akasarin mutane, sabar shekara wani lokaci ne da ya dace don yin nazari akan abubuwan da suka faru a baya da yin wasu gyare-gyare don yin rayuwa mai cike da farin ciki cikin ƙoshin lafiya. A cewar wani rahoton bincike da aka wallafa a mujallar kimiyya ta sanin halayyar ɗan adam da zamantakewa, akalla kaso 55 cikin 100 na ƙudurorin sabon shekara suna da alaƙa da lafiya. Yawan motsa jiki, rage ƙiba da cin abinci mai gina jiki su ne burin gama gari da mutane ke shirin cimmawa a lokacin da sabuwar shekara ta shigo. Sai dai masana sun ce ba a koda yaushe ne mayar da hankali kan lafiya da walwala don cimma ƙudurin sabuwar shekara ke nufin mutum zai fara sabon tsarin cin abinci mai gina jiki ko motsa jiki ba. Idan aka ce samun cikakkiyar lafiya, yana haɗa ne da kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ko samun ingantaccen bacci. Masanan sun ce fiye da rabin duk ƙudurorin sabon shekara ba a iya cimmawa a akasarin lokuta saboda an yi su da dogon buri ta yadda ba za a iya cimma nasara a kai ba, ko sun dogara ne akan abin da al'umma ke cewa ko wasu abubuwa da suke tsammani, ko kuma babu wani ingantaccen shiri na samun nasara akan waɗannan ƙudurorin. Shin kun yi ƙuduri na wannan sabuwar shekara kuwa? Me kuke fatan ingantawa ko cimma a shekarar 2023? Mun ji ta bakin wasu 'yan Najeriya akan wannan batu.
Ƙudurorin da nake da su dai shine bita akan abin da na yi a 2020, a shekara ta 2022. Waɗannan abubuwan da na yi su zan bi. Sannan kuma abubuwa inda ake samun ƙari da ci gaba zan samu. Abinci iri-iri za su shigo, al'amur abubuwa za su faru, rayuwa za ta canja, shekaru sun yi abin nan. To kaga a nan gurin duk abin da yake gudana ga mutum, to sai ya zama na ba zai ce dole ya tsaya a rayuwarsa irin ta da ba. To sai aiki da zamani, domin shi zamani riga ne, wanda ya ce bai sa ba ta kowane ɓangare ya ce ba zai sa ba, to gaskiya sai ya tafi tsirara. Sai a wannan ɗin. To wannan shine gaskiyar al'amari.
Zan tabbatar da cewa kowane wata 3 ina zuwa duban lafiya na, kuma in kiyaye abubuwan da za su kawo min illa, musamman ma yanda diabetes, in shuga ya yawa yakan yawa. To zan tabbatar da cewa irin abubuwan da na yi da na kara karawa, a inda a kowane awa ɗaya ina shan ruwa gora uku ne, to zan kara zuwa biyar ko shida, da kuma irin su alayyaho da sauran abubuwan. Kuma irin inda zan zauna har abin da ake kira yawan tunani da ke kawo high blood pressure ko kuma depression ɗin nan, zan riƙe shi, ba zan tabbatar da shi ba. Kuma irin zan tabbatar da cewa don in kara ma kaina lahiya, maimakon in dinga tunanin cewa a'a, dole in zamanto kamar Dangote, zan dinga duba wai shin makaho ba mutum ba ne ko kuma guragu ba mutum ba ne da sauran abubuwan. To ire-iren waɗannan su ke kawo depression da hawan jini.
Zan ci gaba da motsa jiki, wanda babban wani ɓangare ne a wannan. Sannan zan ci gaba da ɗaukan wato gwaje-gwaje bayan duk wata 3 ko wata 4, mutum ya tabbata cewa komai nasa yana daidai. Wannan su ne ƙudurorin da na sanya a gaba, ba kuma ni kaɗai ba, da iyalaina da kuma waɗanda muke tare.
Kamar yadda wannan shekarar ta zo, ƙudiri na kai ya wuce irin wannan shekarar, wata ma ta gaba ta same ni a hakan. In fata na ne, ka san yin mutum ba yanda yake so ba, Allah shi yake da yin shi. Amma ni dai a fata na, yanda shekarar nan ta same mu lafiya, to muna son wata ma in ta zo, watan wata ma ya ka same mu a cikin ƙoshin lafiya. Biyan buƙatar mu kenan.